Iddi'ai wata aƙida ta sa jan hula, maganganun da ya yi akan Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan mutumin, maganan da ya yi tana da hatsari. Ita kaɗai ta isa Allah ya jarrabi duniya da bala'i na rashin zaman lafiya. Saboda menene? Idan Alkur'ani ya ce ga yadda za a yi, Allah ya ce ga yadda za a yi, malamai sun zo sun shajja mutane akan wannan tafiyan, sai wani sai ya zo sai ya ja mutane da ra'ayinsa, ya ce a bijire ma abin da Alkur'ani ya faɗa, a bijire makarantarwar malamai, a zo a bi tashi ra'ayin. To har idan hankalin mutane sun karkata sun koma ɓangarensa, to an shiga bala'i, an shiga jarrabawa. Saboda bayanan da na ji yana yi, wannan mai jan hulan, bayanan da na ji yana yi akan da cewa su a bar su da sha'aninsu na siyasa, kar malami ya shiga masu huruminsu. Wa ya ba ku siyasa? Na rantse da girman Allah, da malamai za su kame bakinsu su daina faɗakar da al'umma, Najeriya ba za ta samu ba. Wallahi, wallahi, kuna ganin mu a nan, to albarkacin wa'azin malamai ne kawai kuke ganin mu akan a natse haka. Ba don wa'azin da malamanmu suke mana ba, wallahi tallahi, ni inda nake ji a raina na fi Bello Turji jaruntaka. Wallahi na fi shi jaruntaka. Allah, imani ne da karantarwar malumanmu da nuna mana tsoron Allah ya sa muke bin abun a hankali, muna yin da'a da su. Amma ku yan siyasa, in kun ce malamai su bijire su bar ku da mu, wallahi ba ku isa ku kwana garin ku ba. Ba ku da wata barak da za ta iya tare mu. Allah, wallahi tallahi, ba ku da barak ne. In kuma kuna da wannan barak din, bismillah, ku ce malaman su janye su bar ku da mu, ku ga yadda za ta kasance. Sannan daga cikin maganganunka sai na ji kana maganan da cewa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wayannan kalaman da yake yi, ai yana son ya tunzura mutane. A'a, akwai ɗan siyasa da zai fita kamfen da baya zuwa wajen sarakuna? Malam Usman, idan 'yan siyasa sun fita kamfen, suna neman sarakuna waɗanda suke da jama'a ƙarƙashin su ko ba sa nema? Suna zuwa wajen kiristoci saboda su ba su jama'a ko ba sa zuwa? Suna bin malamai ko ba sa zuwa? To me yasa kai zaka iya zuwa wajen sarki a wajen kamfen ɗinka, ka bi sarki, duk wanda yake da mutane zaka je ka ce ya baka jama'a, amma kana ce kuma Sheikh Muhammad Sani Jingir kar ya yi amfani da jama'an da yake tare da su ya wayar musu da kai, amma kai kana son sarkin da yake tare da kai ya baka al'umma ko? Ku duba wani wauta, ku duba yadda ake so a mai da mutane dabbobi. Ni na gode Allah, na gode Allah. Wannan maganan da aka faɗe ta, wayannan abubuwan da aka faɗe su, duk ina cikin wasu uzurruka, ban samu na yi magana a lokacin da raina yake ɓace ba. Wallahi da lokacin da ake wani abubuwa na ce zan yi magana, za ku ga kalaman da zan faɗa a kanku. Amma jama'a, ni ina son in gaya muku, duk wanda yake so ya faɗa da wata, ya yi faɗa da wata aƙida, to ya fara faɗa da aƙidar sa jan hula. Aƙida ta sa jan hula shafi ne, babu ita a musulunci kwata-kwata. A al'ada ma ta musulmai babu ita. Kun san dalili na? A launin suturan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fi kyamata, launi fa, a launin sutura wanda Annabi ya fi ki, wanda Annabi baya so, shine jan launi. A duk inda hasari take, ja ake rubuta maka, za ka an sa maka red, haka ne za a sa danja. Duk inda hatsari yake, nan ne zaka ga jan abu. To su wayanne ne hatsari a Najeriya? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya karantar da mu, duk inda kaga ja, to wurin hatsari ne. To masu aqidan jar hula, aqida ce ta saba ma aqidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da karantarwar musulunci. Saboda haka in za a yaƙi aƙida mummuna wacce take hassala damuwa, to a fara yakan aƙidan jar hula, a daina saka ta. Saboda wannan jan da kuke gani wuta ce, jahannama ce suke sayowa suke ɗora wa kawunansu. A kiyaye wannan wurin. A wayannan kalaman da yake yi, daga cikin kalamansa sai ya ce ai inda Sheikh Muhammad Sani Jingir yake ai a Jos ne, saboda Kiristoci sun fi musulmai yawa a Jos. Wa ya gaya maka? Wai in ya faɗa maganan Kiristocin Jos za su dinga, shine za sa Kiristocin Jos suke kawo mana hari. To Paul Gindiri a ina ya rayu? Eh, kun san inda Paul Gindiri ya rayu? Ku yara ne yanzu, baka wuce shekara 30 fa a rayuwanka. Ko ka kai ko baka kai ba ma? Ba kai ba ma. To Paul Gindiri, in ka ji ana ce maka Gindiri, a yankin Mangu ne Gindiri yake.
Gidan shi a nan 'Yan Kaji, ina Bukur Park, inda fastoci nan suke zuwa suna zagin musulmai har yanzu nan Jos. To nan Paul Gindiri da yake wa'azinsa, yake zage-zagensa. A bibi abinda Paul Gindiri ya yi a Plateau. Paul Gindiri shi ya fito yana cewa yana yawo, yana ya sa fastoci da suna yawo a cikin garin Jos, suna ce za a bambance tsakanin Allah Yesu da Allah Muhammadu, za a je a Babangida juyin mulki. Da su aka shirya, ya sa date ɗin, ya ce a saurara, za a bambance tsakanin Allah Yesu da Allah Muhammadu. Haka Paul Gindiri ya faɗa. Aka je wa Babangida juyin mulki, suka je aka dinga sinto su a ƙarƙashin gada, sai aka bambance, sai Allah Muhammadu, Allah Yesu ɗin da suke magana sai ya yi nasara, saboda Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine Allah kowane halitta. Nan inda suke wa'azi gidan Ali Kazaure ne, Alhaji Ali Kazaure, gidan shi ne a wannan wurin. Suka nuna fawa ta gwamnati, suka ƙwace wurin ƙarfi da yaji, suka bai mai da shi coci. Gidan musulmi ne, don su samu daman da za su dinga wulaƙanta musulmai. Amma sai kana cewa Sheikh Muhammad Sani a Jingir shi ya faɗi kalaman da suke tunzura kafirai suna kashe musulmai a Filato, kuma kana nuna da cewa wai kafirai sun fi musulmai yawa a Filato. Kusa ba su kai ba. Wallahi tallahi, a zo a yi mana adalci a Filato, a ba mu dama, a buɗe lokaci, a ce kowa ya fito ya zo a yi rijista, a ba mu dama a yi ƙirge. Mun ninka arnan Filato yawa a Jos. Su nawa ne? A ina suke? A ina ne suke? Ku gaya min a ina arnan suke a Filato. Ina suke? A ina suke? A zo a yi nazari, a duba. Ni kawai inda nake magana a nan, ni a tsantsan zuriyan babanmu, daga ni, mu ƴaƴansa da jikokinsa, a yanzu mun ta sama mutum 300, mu kaɗai, babanmu kaɗai. Ire-irenmu na nan da yawa. Mu babanmu ya haife mu mu 45. Daga cikinmu akwai mai mata uku, akwai mai mata biyu. Mafiya yawancinmu daga mata biyu zuwa mata uku muke da su. Ni ma mata na biyu ne. Yanzu ma ƙoƙarin ƙari nake yi, insha Allah ina ƙoƙarin ƙari. Saboda haka a Jos musulmai sun ninka kafurai yawa, saboda ba a mana adalci ne kawai. Su suna da mulki ne, amma mu Allah ya yi mana yawa, mun ninka su yawa. A je a gwada, ba wata anguwa wanda za a fito da ita a Jos guda ɗaya a kwatanta ta da anguwan musulmai a Jos, babu ita. In za a haɗa Barkin Ladi, a haɗa da Riyom, a haɗa da Bokkos, a tattara su a haɗa su, ba su kai anguwar Rogo ba. A je a duba ina ne suke ne yankin Barkin Ladi. Ka gaya mun a ina ne asalin inda suka yi katutu suke da yawa da za a zo a ƙirga mutum 1000 a haɗe gida, a ƙirga gida gida 1000 a haɗe a area yankin Barkin Ladi. Kuma a gidajen, in je an ƙirga gidajen, sai ka samu mutum biyu, mutum uku, wani gidan mutum ɗaya ne. Haka Maryam ɗin, ina ne haɗaɗɗen garin da za a je a ƙirga wannan ɗin? Anguwar Rogo kawai in an cire ta, ta cinye su dukansu. To bari in gaya maku, in an je an ce in an je Barkin Ladi, in an ce za a raba, to 50-50 za a yi da musulmai a Barkin Ladi, 50-50 za a yi. A Riyom, mu inda muke zama a gefen ɓangarorin mu Fulani kawai inda suke a Riyom, ɓangaren Riyom da ɓangaren ta abinda ya shafi area inda muke, da ɓangaren abinda ya shafi nan wajen Ganauri inda muke da rinjaye a Riyom, musulmai sai sun ɗauka wajen kashi 40 a cikin 100. Musulmai za su ɗauka kashi 40 a ciki. Mu bar cikin garin Jos, Mangu haka, Bokkos haka, mu bar abin da ya shafi ɓangaren su Wasai, su Kanam, su ina ne. A zo ana ta mana wata barazana, wai ka sa jan hula kana son ka nuna mana wani abu. To mu a tsari a addinance, abinda muka karanta a rubuce wanda munafukai ba sa so, babin ridda. Kuna faɗa da wanda suka rubuta babin ridda suka aje mana a musulunci. Kuma ridda Allah ne ya faɗi ayan karara a cikin Alkur'ani, a cikin Suratul Ma'ida Allah ya yi maganar ridda karara. Shine malamai suka yi rubutu suka fito mana da babin ridda. Yana daga cikin babin ridda mutum ya ɗauki maƙiyin Allah ya ɗaukaka shi, ya daraja shi, ya karrama shi, ya ɗora shi akan musulmai. Yana daga cikin babin ridda. Wanda ya yi haka ya ridda. Wanda ya yi haka ya ridda. Abinda munafukai ba sa so kenan, su ji an buɗo babin ridda, saboda yawancin su riddattu ne.